محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gemi, wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Konni, Jamhuriyar Nijar, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'min, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya ɗabi'antu da su. Yau muna 17 ko ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan Disamba, miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2023 da huɗu kai. Mun gabatar da karatu a shekaran jiya a ɗabi'a ta 12, farko farkonta, inda muka ce za mu maimaita karatunmu saboda wani dalili. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ta 12 ita ce al'amana. Al'amana, wanda muka ce kalmar amana tana daga cikin kalmomin da suka zama 'yan amana a yarenmu na Hausa, ma'ana ba samu wata fassara ba sai abin da in an ce al'amana, wato amana. Da an ce ma malam Bahaushe amana, ya san abin da ake nufi, wato wani haƙƙi ne da aka ɗora masa wanda ake son ya kiyaye wannan haƙƙin, lokacin da aka buƙaci shi ya bayar da shi kamar yadda an ka bashi shi. Malam ya yi muna shinhiɗa dangane da wannan kalma ko wannan kyakkyawar ɗabi'a ta amana. Ya ce, fa inna ada al'amanati khuluqun rafi'un wa adabun jammun. Bayar da amana wata ɗabi'a ce madaukakiya, ina wanda ya ɗabi'antu da ita zai samu ɗaukaka a wurin Allah har a wurin mutane. Wa adabun, kuma wani kyakkyawa ne, jammun, mai girma, ma'ana kyakkyawar ɗabi'a ce mai girma. La tastaqimu hayatu illa bihi, bai da za a yi rayuwar kowace al'umma ta daidaitu sai in an tsayu da amana, ma'ana sai wannan al'umma ta tsayu da amana. Duka al'ummar da babu amana tattare da ita, wannan al'ummar rushewa za ta yi. Wala taqumu mu'amalatu illa alai. Mu'amalar da muke yi wa junanmu, in dai ba mu kiyaye amana ba wadda take tsakaninmu, wannan mu'amalar ba za ta zamo mai kakka ba, bal za ta ruguje, kamar yadda muke gani a rayuwarmu ta yanzu. Tahtaju al-ummatu islamiyya fi jami'i shu'uniha. Al'ummar musulmi a dukkan sha'aninta tana buƙatar wannan kyakkyawar ɗabi'a ta amana. Tahtaju mal imami fi ada'i haqqi ra'iyatihi. Duk inda shugaba yake, to al'ummar da yake jagoranta, in dai musulmata kai har da ba musulma ba, tana da buƙatar bayar da wannan amanar a lokacin da yake jagorancin al'ummarsa. Wa tahtaju kuma imamul masjid fi masjidi, da limamin masallaci a masallacinsa akwai buƙatar ya sauƙi nauyin amana da cin ratiyu a kansa, domin idan liman ya zamo maha'inci, to mamunsa ibadarsu tana cikin matsala. Wa ma'al ba'i fi bai'ihi, hatta da mai ciniki a shagonsa akwai buƙatar ya zamo mai amana. Al'ummar musulmi tana buƙatar kowane mai saye da sayarwa ya zamanto mai amana. Wattajiru fi tijaratihi, haka ɗan kasuwa a masana'antarsa akwai buƙatar ya zamo mai amana. Abin da muka rasa a yanzu, kullum za ka ga rashin gaskiya da watsi da amana yana kawo cikas a cikin kasuwar 'yan kasuwa. Musamman abin da ya fi yawa a yanzu a tattare da mu, kasuwar masu hada-hadar canji. Za ka iske 'yan canji a yau mafi yawancinsu suna cikin matsala saboda rashin kiyaye amana.
Ƙaramin ɗan canji in ya zo ya samu babban ɗan canji, ya ga maƙudan kuɗi a gaban shi, sai ga wannan kan in ɗan miliyan 2 ko 3 don na taɓa su ba za ta zama matsala gare shi ba. To a lokacin da kake wannan tunani, ba kai kaɗai kake hulɗa da shi ba, wancan yana da wannan tunanin, wancan ma yana da irin wannan gurɓataccen tunanin, sai ku waye gari kun karyar da shi, kun auka shi a cikin babbar jarabawa. Yadda ya sa ni wannan magana, waɗannan abubuwa su suke faruwa a yanzu tattare da mu. Ba wani ɗan canji da baya kokawa dangane da ƙananan da suke ƙarƙashi ne. Ƙananan ma su ma suna kokawa dangane da waɗanda suke ƙarƙashin su. Nan take sai ka ji an ce miliyan 5 ta bace, miliyan 10 ta bace, miliyan 20, abin sai baka mamaki, ina suka shiga? Saboda rashin kiyaye amana. To haka cikin sauran kasuwancin mu, bal ma cikin mafi yawancin mu'amalar mu, za ka iske amana ta yi ƙaramci, in ma ba mu ce babu ta. Wal mudarrisu fi madrasatihi, haka malami a makarantarsa akwai amana da ake son ya saukar tsakanin shi da ɗalibansa, tsakanin shi da ilimin da yake karantarwa. Wazaujatu fi baitiha, haka mace a gidanta akwai buƙatar kiyaye amana ta ratayu kanta. Ita kanta amana ce, ya kamata ta kiyaye wannan amana. Kanta amana ce ga mijinta. Mijinta ya ba ta amanar kanta, to ta kiyaye kanta wa kanta. Ga 'ya'yansa amana ce gare ta, ga kuma dukiyarsa. Yau mata da dama a cikin gida, mazansu ba su amince musu ba dangane da dukiyarsu. Akwai wani bawan Allah da yake ba mu labari, ɗan kasuwa ne, ya ce yana lissahi abin da matarsa ta sata ya kai sefa miliyan 2, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Garin yaya, lokacin da ya shigo da kuɗinsa karon farko sai aka taɓa su. Ya mata magana, a aza hannu wa kanta ta yi gidansu, tana zargin mijinta wai ya ɗauke ta ɓarawo. Ta tara duk danginta, aka kira shi, babu abin da ba a faɗa mai ba. Mu ba mu aura ma ɓarauniya, kaza da kaza, kaza da kaza, sun ka tsarkake su. Ya ce to in abin da ni mata ƙazafi ne zai dawo kaina, in kuma da gaske ne sai ta bayyana gare ku a matsayin ɓarauniya. Haka duk lokacin da ya shigo da kuɗin shi sai ta yi ƙoƙarin ɗibar wani abu. Shi ko wai saboda haƙuri ne zai rubuta date da lokaci, time wanda ta ɗibi waɗannan kuɗi, ran kaza da watan kaza ta ɗauki kaza. Sai gashi watan wata rana ya kama ta da hannu ne tana zaren mai. Daidai wannan lokacin ta sauka ƙasa tana faɗin, don Allah ka yaye. Ya ce a ai mutanen can da ke tara ni suka wanke ki, suka ɗauke ni a matsayin wanda ke zargin ki da sata, lalle sai ke sake tara su ke tabbatar musu da cewa ke ɓarauniya ce. Haka dai ta yi ta magiya tana roƙo. So irin wannan tana nan tana ta faruwa cikin mata cikin aure. Akwai namijin da ke ba mu labarin shi duk lokacin da zai shiga gida, ta akwai wani ɗan bulo a bakin gida, ciki yake ɗauke kuɗin shi ya shi, sai ya shiga da abin da yake ɗan iya shiga da shi. Mai ɗan ƙaramin hali, in ya hito da sallah asuba, tun da shi ne ƙarshe ga shiga kuma shi ne farko da hita, sai ya ɗauke kuɗin shi don bai amince da matarsa ba. To idan mijinki yana zargin ki, ina kuma sauran aminci na yake son ya samu natsuwa? Bai gamsu da ke. To mata da dama haka kuma suna da wani hadisi na shaidan cewa wai mace ba ɓarauniyar mijinta ba ce. Suna da wannan. Wasu abincin shi suke ɗiba, suke ɗauka, ya ba su matsayin amana, ya buɗe buhu ya aje musu, amma mafi yawancin buhun sayar da shi za a yi. Wani bawan Allah sai da aka ce mai abin da ya ba daidai ba ne, saboda ya so wata jarkan mai wanda yana ganin tun daga farkon azumi har bayan sallah za ta kai shi. Azumi yana kwana 12, sai aka ce mai ai wannan jarkar ta ƙare. Ci ta yi, ce wallahi ta ƙare. Ya ce billahi lazi sai Allah ya isar min gare ku. Allah ka isar min gare ku. Saboda ni ba kiyaye mai amanar su. Ta in mace ta zama tana cin amanar mijinta, wa kuma ya rage wanda za ta kiyaye ma amana? Shi ba abokin rayuwar ki ce. Allah ya sauke. To mata da dama a cikin gidajensu wallahi ba su da amana. Barai ne. Wal amalu wal amilu fi amalihi. Haka ma'aikaci a inda yake aiki, shi ma amana ce, amana ta aka dora mai ta wannan aiki, yayi ƙoƙarin kiyaye ta, Kar ya mai da abin da ba nashi ba matsayin nashi. Kayan mutane, haƙƙin jama'a, ya mayar da su nashi. Kuma wannan tunanin tana faruwa. Haka wal jundiyu fi mawqi'ihi, wato ɗan sanda da soja da custom da immigration da ruwan da sandarma ko dukkansu inda suke aiki matsayin amana suke. Wannan aikin da aka rubuta aka ba su aka ce shi za su tsayi da su, to kamar ƙasa ta ɗora musu amana ne. Wato su ne tsakanin gwamnati da talakawa. Duk abin da sun ci wanda ba nasu ba ta ɓangaren gwamnati ko ta ɓangaren talakawa, wallahi sun ci amana, kuma ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye su. Domin akwai da dama daga cikinsu da suke kafa hujja da cewa ai wannan ba aikin Allah ba ne. Tunda ba aikin Allah ba ne, sai aka ce babu Allah a ciki. Babu inda babu ka'idar musulunci a ciki. Kai ne jahili, shi yasa baka sani ba. Wal bahithu fil bahthi bahthihi, haka mai bincike a inda yake bincike, ma'ana masu bincike na ilimi su fitar da wani tunani, wata idea, wata fikira domin ta ciyar da al'umma gaba, to su ma abin da suke yi akwai amana a ciki. Kasa ɗauko magana da ba tasu ba su jingina ma kansu, saboda su wayi gari masu matsayi a cikin al'umma, abin sun ga binciko na ilimi ya zama mai kima a cikin al'umma, ana kallon su da haƙƙin wasu. Su sun san haƙƙin ba nasu ba ne, amma al'ummar da suke kallon su da wannan haƙƙin sun ɗauka nasu ne, sun ci amana, sauke amana ta ilimi. Sai ma da yake cewa wal ghasilu ma al mayyit, shi ma mutumin da yake wanke matacce akwai amanar wannan mataccen a kansa. Duk abin da ka gani wanda ba na alkhairi ba, duk abin da ka gani wanda an na aibi, to akwai cin amana in ka bayyana shi, kai ba amintacce ba ne, dole ka ɓoye. Duk wani mai wankin gawa haka ya kamata ya kasance. Wanda ya lokaci muka ce wannan aikin muna sakaci dangane da shi, sai ka ga ɗan uwanka kud da kud, bal ma mahaifinka ko wanka ko ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, Allah ya masa rasuwa, ma ka je kana nemo wani can na daban wai ya zo ya mai wanka. Wankan ne ba za ka iya ba. Ba wani karatu aka yi ba garin wannan wankan, ballantana ka ce a ni ban yi karatu ba. Aiki ne practical, amaliyan yanzu ana karanta ma shi kuma za ka iya. Ba wani abu ba ne. Bal ma ba kana wankan janaba, in mace ce kina wankan janaba da haila da ainihin nifasi, wancan baya da yawa, minti 5 sun isa karantar da kai wankan gawa. Da haka ka koya lokacin da naka ya rasu, sai ka je ka koya. Ga gawa shi a aje, bari mu je mu tambayo ya ake yi. Malam wane na, tunda abin nan addini ne, addini kuma karatu ne, ya ake wankan gawa? A nuna muna. Sai ya gwada muku ga yadda ake yi, sai ku je ku yi gawo ku wanka. Babanka duk aibin da ya bayyana gare shi lokacin da kake masa wanka, da wahala ka zo ka faɗi, amma wani ka ba. Allah ya sauke. Wannan kenan. Sai ma ne ya ce wal haqqul ladhi la mira fihi, gaskiyar da babu jayayya a ciki, anna ummatan, kowace irin al'umma, musulma ce ko kafira, la ta'rifu ada al-amanati, ba ta san bayar da amana ba, abin da ta sani cin amana, wa siyanatul huquqi, ba ta san yadda ake kare haƙoƙin masu haƙƙi ba, abin da ta sani danne haƙoƙin mutane, ummatun da'ifatun mahinatun dalila. Wannan al'ummar za ta zama mai rauni, wannan al'ummar za ta wulaƙanta, wannan al'ummar za ta kaskanta komai karhinta, kamar yadda al'ummar musulmi take a yanzu. Mun tsokaci mun ce al'ummar musulmi tana da rauni gaban kowace al'umma. Za ka same mu muna da rauni a gaban arna wanda mu muke da izza. Me ya kai mu zuwa ga wannan rauni? Wulakantar da amana da rashin gaskiya da danne haƙoƙin mutane. Kai hulɗa da arni wanda yana ganin ka da kamala, amma ya ci amana, danne maka dukiyarka. Allah Ubangiji ya sauke. Ko wani misali da wani bawan Allah ya basuwa, yana huɗuba yake cewa a nan yankin mu na Hausa, wani bawan Allah arne, wani musulmi buƙata ta same shi, sai ya zo ya rance a wurin shi. Arnan nan ya ranta, ya sa lokaci ya kawo mai, amma bai kawo mai. Suna kallon juna, kuma ya san ya samu, mai ke mai mai da haƙƙinsa. Sai kawai buƙata ta kama arnan nan kuma zuwa ga musulmi.
Sai zo ya ce, wane? Ya ce na don Allah ranta min kaza. Sai ya ɗauka ya bashi, lokaci kaza zan kawo ma. Sai kawai wannan arnan lokacin yana ya ɗauko haƙƙin wannan musulmi ya kawo. Sai musulmi ya ce, ah, to ai kai ba kana ɗan biya ta, bari. Ya ce, a'a, bari har lokacin da ka samu sannan ka bani. Wannan ai alƙawari ne na ɗauka kuma sai na cika. Nuna tsakanin arni da musulmi, shi musulmi shi yake ba da labari. Allah Ubangiji ya mana sauƙi. Haka abin da ya kawo mana kaskanci da wulaƙanci, manyanmu da yaranmu, mazanmu da matanmu, wallahi rashin kiyaye amana. Yanzu nan gashi karatu muka yi, amma idan ka ɗau hanya za ka je ya mai kashi Doso, sai aka ambata ma ga wasu maƙudan kuɗin kawa za a ba. Kuma nan muke inda muke karatun nan, littafi yake gabanmu, wallahi sai ka tsaya ka yi tunani. To ko hanya a ba mallam wanda muna iya taɓa su, ko Alhaji Buhari aka ba shi ba dai, sai kai ta bincike. Da wahala farar guda ka ce a bawa ne, wahala akwai, saboda duk wanda an ka ba kana tunanin zai iya taɓawa, kai ma ɗin haka ke. Duk haka muka wayi gari yau, amana ta yi karamci a cikin. Za ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ba ɗan kasuwa, ce da Allah ɗan aje musu, ina so in lokaci ya yi in cika in biya kujerar haji, da hala ya sa musu kuɗi. Ta bari ɗan juya, wace maka juya? Tunda ya ce su ba a yi kuɗi haka, da bari ɗan juya kayan lokaci. Kun yi da shi haka? Allahumma ana samun ‘yan kaɗan daga cikin. Wani bawan Allah yake cewa ya ba wani bawan Allah ajiya kuɗi, bal ma shi yake ba da labari. Da aka zo, da ya zo karɓar kuɗin nan, sai iske kuɗin nan yadda ya bashe su haka suke. Karo na biyu da zai bashi, sai ce Alhaji, ya ce na mai ce kana iya juya kuɗin nan. Dan ya fahimci karon farko ya bar shi yadda ya ba su wannan kuɗin. Abin da ba kasafai kake samu wannan a cikin. Amana ta yi karamci, a ta ga malamai masu karantar da mu addini, za a ɗauko amana malamai ‘yan uwansu a ba su, amma amanar ta kasa isa zuwa ga hannun malamai ‘yan uwansu. To in dai an rasa amana hannun malamai, to hannun wa kuma ake tunanin ta? Haka mu tashi tsaye mu zamanto al'umma mai amana. Sai malam ya ce wal amanatu naw'ani, amanan nan ta kasu gida biyu, nau'i biyu ce, kala biyu ce. An-naw'ul awwal, nau'i na farko, al-amanatu al-amma, game garin amana wadda tana kaina, tana kanka, tana kan kowa. Wa hiya amanatu takalifi shar'iyya amran wa nahyan wa fi'lan wa tarkan wa qawlan wa amalan wa i'tiqada. Ita ce amanar nauyin da shari'a ta dora mana, shine at-takalifu shar'iyya, takalifi da shari'a ta dora mana. Amran, ta hanyar umarni, an ce mu yi tauhidi, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi hajji, mu yi zakka inda kuɗi, kyautata ma iyaye, kyautata ma makwabta, wannan duk amana ce shari'a ta ɗora mana, muka ce mun amsa. Wannan tsakaninmu da Allah ce amana. Allah ce za ku kiyaye, muka ce eh, za mu kiyaye. Wani hayan ga kuma hani ga shirka, zina, caca, shan giya, saba ma iyaye, cutar da makwabta, duk wannan kada ku yi, muka ce Allah ba za mu yi ba. In ba kuka yi kun ci amana, muka ce Allah mun yarda, wannan amana ce, tara ce akan kowane musulmi baligi. Wa fi'lan wa tarkan, da aikatawa da bari, wa qawlan wa amalan, da faɗa da zartarwa, wa i'tiqadan, da kuduri da niyya ko kuma da aqida kyakkyawa. Wannan dukkan ta amana ce, kuma ita ce nau'i na farko na amana. Wa fiya, dangane da irin wannan amana, nazala qaulullahi azza wa jal, aw qaulullahi jalla sana'uhu, fadar Allah ta sauka, inna aradna al-amana. Allah ya ce mun bijiro da amana ta tauhidi da sallah da azumi da hajji da zakka da barin zina da caca da shirka, ga ta fa. Wa Allah ya fara nuna ma wannan amana? Alas samawati wal ardi wal jibal. Muka ce sammai da ƙasai da duwatsu ga amana. Ga muna son ku yi tauhidi, kada ku yi shirka, a yi sallah, a yi azumi, a yi hajji, a yi zakka.
Fa abaina an yahmilnaha, suka ki ɗaukar ta, suka ce a'a Allah, a dai bar mu haka yadda ake tilasta mu ko aka halicce mu tilas muna ibada, a bar mu akan wannan ibada ta tilas, amma ibada ta zabi mun ga dama mu yi, in ba mu gani ba mu bari, ba mu iyawa. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron ɗaukar irin wannan amana. Wa hamala hal insanu, dan adam ya ce menene? Allah ya ce tauhidi muke buƙata, da sallah da azumi da haji da zakka, ya ce na ɗauka. Wa hamala hal insanu, shi ba matsala, ni zan yi. Inna lalle shi dan adam kana ya kasance zaluma, mai yawan zaluntar amanan nan da ya ɗauko, jahula, mai yawan jahilta ƙarshen cin amana. Na ruwa ne. Sai Allah ya ce li yu'adhiba Allahu al-munafiqina. Allah yayi wannan ne domin ya azabtar da munafukai daga cikin mummunai, wal munafiqati, maza kenan ko, da munafukai mata, wal mushrikina, da mushrikai maza, wal mushrikati, da mushrikai mata, wa yatuba Allahu alal mu'minin. Allah ya karɓi tuban mummunai wayanda suka yi kuskure wajen bayar da wannan amana, mummunai maza, wal mu'minati, da mummunai mata. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Dama Allah mai gafara ne mai rahma. Malai ce uridatil amanatu, uridat al amanatu, an bijiro da amana. Malam zai mun sharhin aya ko kuma tafsirinta. An bijiro da amanar tauhidi da sallah da azumi bil ikhtiyari, ta hanyar zabi, wal irada, da nufi. Ma'ana an bijiro da amana, aka ce sammai da ƙasa da duwatsu, in kun ga dama ku yi, in ba ku gani ba ku bari, shine bil ikhtiyari wal irada. Manil muti'u, wane ne mai biyayya daga cikin ku? Fa abatis samawati wal ardu wal jibalu, sammai da ƙasa da duwatsu suka ce mu kan ba za mu iya ba. Zaka al'aru, suka ƙi karɓar wannan bijiro musu da aka yi. Wa abaina, suka ƙi, illal baqa'a, sai fa su wanzuwar dawam, su dawwama ala ta'atil jabri wal qasri, akan wannan da'ar da an ka halicce su akai ta cilastawa, shine jabr wal qasri. Dama suna nan suna biyayya, duk abin da ka gani ba abin da baya tasbihi zuwa ga Allah, amma bisa dole haka an ka halicce shi, ba a bashi dama irin wanda an ka baka ba. In ka ga dama kai, in baka gani ba ka bari. In ka ga dama ka yi sallah ba'dal maghrib ka samu lada, in baka gani ba ka bari. Bal ma dudda da sallah ta farilla, in ka ga dama kai, in baka gani ba ka bari. Ai ga wasu nan ba su yi ko. To irin wannan aka bijiro musammai da ƙasa da duwatsu suka ce a'a, mu kan a bar mu bisa da'ar da an ka halicce mu akai ta tilastawa. Wa khafat hadhihi al-makhluqat min isyan al-muntaqim al-jabbar. Waɗannan halittun sammai da ƙasa da duwatsu suka ji tsoron saba ma al-muntaqim, Allah mai azabar ramuwa, al-jabbar, kangararren sarki wanda in ya kiya ba mai sashi. Lima fi al-ikhtiyari min jawaz al-isyan, saboda in an ce in kaga dama kai, in baka gani ba ka bari, an sama wannan zaɓin. To cikin wannan zaɓin akwai halaccin sabawa, ka iya sabawa kamar yadda al'umma daga dama suna ta saba ma Allah, wal kufrani, da butulcewa. Malaiti siyama, ballantana ma kasaratil a'dai. Wannan amanar da mun ka ɗauko a matsayin mu na ɗan adam, muna tare da manyan makiya. Babban makiyinka shine shedan, mai bi masa son rai, ga kuma miyagun abokai da kake tare da su. Kaga ba za su bari waɗannan, ba za su bari ka sauke wannan nauyi da an ka ɗora ma na ibada. Wal jabruti ko wa jabrutil mutajabbirin, haka ne ko? Ga kuma kangaran makangara, wa kibril mutakabbirin, ga girman kan masu girman kai, duk suna tare da kai. Wa ma'alil usatin nar, ga makoma kuma masu sabawa ita ce wuta, ta ma tana nan tana kiranka akan saba ma wannan amana. Wa ghadabil jabbar, ga hushin Ubangiji. Amma insanu, amma shi mutun, fa innahu hamala amanat taklif, ya ɗauki wannan amana ta ɗawainiya da Allah ya dora mai na yi da bari. Wali la ya hamilu, amana ya ce ga taliki, don mi dan adam ba zai ɗauki amanar da Allah ya ɗora masa ba ta tauhidi da sallah da azumi da haji da zakka da sauransu?
Don mi ba zai ɗauke ta ba? Wa huwa alladhi ruzika ni'matul aqli, alhali shine fa an ka azurta ma ni'imar hankali. Samai ba su da hankali, kasai ba su da hankali, duwatsu ba su da hankali, duk abin da annan bai da hankali. Amma ɗan adam Allah ya azurta shi da hankali. Allati taj'aluhu, wadda wannan ni'imar ta hankali tana mai da ɗan adam ko tana sa ɗan adam yughallibu, ya rinjayar da janibat ta'a, sashen biyayya, yayi sallah da azumi da hajji da zakka, ya bar shirka da zina da caca da shan giya. Wannan hankalin da Allah ya mai zai iya auna ya gani, Allah fa ya ce idan ni tauhidi da sallah da azumi da hajji da zakka zai kai ni aljanna, in kuma ni shirka da zina da caca zai kai ni wuta. Kai, bari in bauta ma Allah domin in ni'imta. Kaga ashe dan adam yana da tanadin da zai kai shi zuwa ga ɗaukar wannan amana, sai dai in yayi watsi da tanadin, yayi watsi da hankalin shi kenan, ya mayar da kansa da shi da dabbar gidansa duddai. Domin akwai mutanen da siffar su ta mutane amma hankalin na dabbobi ne. Ƙwarai kuwa, kalli bunsuru, ba a gidanka yake ba, me ya damu da shi? Ya ci abinci, ya biya sha'awar saurin akuya. Waɗannan abubuwa guda biyu su kaɗai ne damuwar bunsuru. Ko ka taɓa gani ya yi wanka, ya sa tufafi, ya je masallaci? Ba ruwan shi. Me ya dame shi? Ya ci, kuma cin nan ko ta ina, ko ta kaka, ko akan wani yanayi, da halal wanda an ka kawo mai da haram, shi ba ruwa ne. Haka bunsuru da ya girma ba ruwa ne da sai ya jira an ɗaura masa aure. Yana ma iya koma bibiyar ma ba, wato ya yake kira shi, uwashi. To akwai waɗanda haka mutane, akwai wasu mutane waɗanda wallahi haka su. Babbar damuwar su mi za su sa bakin su, mi za su samu gangan jikin su, sai biyan sha'awar su ta ko ina a haukace. Kuma haka rayuwar tasu take tunda an ka balaga kuma har an zo ƙarshen rayuwar a haka. To me bambancin su da dabbobi? Balhum kal an'am, ko ulaika kal an'am balhum adall. Saboda ni'imar hankali da sun kai watsi da ita, sun ma fi dabbobin bacewa, don su dabbobin ba su da hankali, ballantana su mathala awamirullahi wan nawahi. Allah Ubangiji ya muna tsari. Sai ma ne ce khususan, musamman, wa annahu alima, shi dan adam ya san annahu in gallaba, in ya rinja da janibal ma'siyati, ɓangaren saba ma Allah, ya zabi shirka da shan giya da zina da caca, fi ba'dil ahayini, a sashen lokuta, amkanahul auda, yana iya dawowa. Mushriki nawa ya dawo saboda ni'imar hankali ya zama musulmi? Kayi da nawa ya musulunta? Mazinaci nawa ya tuba? Dan giya nawa ya tuba? Ila tariqi ta'a, ya dawo zuwa ga hanyar da'a thaniya, karo na biyu. Ya ƙara da cewa walima la yahmiluha, don mi dan adam bai ɗaukar amana da Allah ya bijiro mai? Wa huwa al-mu'ahhalu jasdiyan, shine Allah yayi tattalin shi a halittar gangan jiki ne. Mana Allah ya tattali halittar gangan jiki ne li ada'il ibada, domin yin ibada, bi khilafi ghairihi, sabanin wani shi, min al-kainati, cikin abubuwan da suke a kasantattu na halittu, allati la tastati'u an tarka, wadda ba ta iya ruku'i. Yanzu sama na iya ruku'i? Mu bar maganar sama, duwatsun garuka mu suna iya ruku'i da sujuda? Ba su iya yi. Suna iya ɗaukar azumi? Ba su iya yi. Amma ɗan adam fa duk yana iya wannan. Allah ya halicci gangan jikinsa ya iya ruku'i da sujuda, ya iya tsayuwa, ya iya azumi. Duk Allah ya halicci gangan jikinsa saboda wannan. Ya iya neman kuɗi, ya tara, ya fitar da zakka, ya je aikin hajji. Duk ɗan adam mu'ahhalu, yana da wannan tattali. Wa taqum wa taqawut. Walima la, mala ya ce don mi dan adam la yahmiluha, bai ɗaukar wannan amanar da Allah ya dora masa? Huwal mu'ahhalu liqiyadati makani takalif. Shi Allah ya tattale shi, ya tanada shi, ya tsara shi yadda zai jagoranci wurin da za mu tsayu da ibadanmu. Huwal ardu, shine ƙasa. Duci bai iya jagorancin ƙasa, san ba ta iya jagorancin ƙasa, ballantana ƙasar ta yi jagorancin kanta. Amma ɗan adam Allah ya masa hankali da dubara, Duk abin da ake zubawa na tanadi, Allah ya zuba mai domin ya iya jagorancin wannan ƙasa. Fa kullu ma ala zaharil basita, dukkan abin da yake bayan ƙasa, ya khada'u lahu, yana kankantar da kai zuwa ga ɗan adam, wa yuti'uhu, yana masa biyayya. Duk abin da yake kan ƙasa yana ma ɗan adam biyayya. Ƙasar ma kanta tana ma ɗan adam biyayya. Kalle da yake sarrafa ta, ya gina ta ko ya shimfiɗa ta, ya shimfiɗa wani abu akai ya sarrafa ta. To banda ita ma, duk abin da annan yana ma ɗan adam biyayya. Kalli dabbobi na gida da na daji, wa yake ma ɗan adam kangara? Wace dabba ce ta kowace dabba matsala a cikin gari? Ba raƙumi ba? Ɗan adam yana sarrafa abi ne yadda ya ga dama, har ya yanka shi ya ci abinci. To a daji wace dabba ce ta kangara? Ba zaki ba? Ba ana sa shi gidan kallo ba? Je Kano, je ya mai ka gani zaki gidan kallo, ɗan adam ya sa shi. Haka ɗan adam yana da tattali na jagorancin ƙasa da duk abin da yake kanta. Walima la yahmiluha? Allah mala ya ce, don mi ɗan adam bai ɗaukar amanar da Allah ya bashi ta yin ibada da barin saba mai? Yace wa fi ada'i hal fawzul azim, Allah ya yi masa alƙawalin samun babban rabo wajen ba da wannan amana din. Wa ru'yatul mulki ko maliki aljamil, kuma Allah ya masa alƙawalin ganin sarki mai kyawu, shine Allah ban basarake kenan, sarkin sarakuna. In ɗan adam ya ba da amana da Allah ya ɗora masa, sai ya bashi aljanna. Cikin aljanna kuma akwai abin da yahi aljanna daɗi, ko kuma mu ce bayan aljanna akwai abin da yahi aljanna daɗi. Menene? Ganin Allah, wanda duk ahli suna sun ittifaki yan aljanna za su ga Ubangiji subhanahu wataala. Sabanin Mu'tazila, su kan ba su yadda da wannan ba. Wa qa'ul mannan, kuma Allah zai bashi kyauta ta almannan, mai baiwa, mai baiwa, mai kyauta, shi zai ma kyauta, alkarim, mai karamci. Walima la yahmiluha? Dan mi dan adam bai ɗaukar amanar da Allah ya dora masa ta yi ko ta bari? Wa huwa alladhi wa'ida bil i'ana, shine fa Allah ya masa alƙawalin zai taimakai ala hibzil amana, akan kiyaye wannan amana. Kuma taimakon yana nan yana shigo muna. Ai in manna taimakon Allah baka iya ba da waɗannan salloli guda biyar, amma saboda Allah ya taimake ka sai yasa sallar ta zamo jiki gare ka. Tun ba a kira ta ba kake tambayar wai lokacin sallah bai yi ba, ce ai yayi, to a kira mana. Kaga ka je kayi alwala, ka zo masallaci kayi nafila, duk wannan bisa taimakon Allah. Wani yana can wallahi raka'a guda ba zai iya. Haka Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka ka iya yin azumi awa 11 zuwa 12, ka daure baka ci komi ba, kuma don Allah ya taimakon Allah. Baka ganin lokacin da ba azumi ba awa 1 ko 2 sai ka kasa, sai ka nemi abinci, kuma ba haka ba matsala sai ta ziyarce ka. Amma mafi yawancin al'umma sai kaga Allah ya taimake su cikin azumi. Akwai wanda in ba azumi ba awa 2 in bai ci abinci ba sai ya sha magani, amma kuma azumi yana zuwa sai ka je ya ce shi kenan, kuma yana cewa wallahi babu. Sai kun bayan sallah sai ciwo ya ziyarto shi. Menene? Taimakon Allah. Allah ne ya taimake ka. To Allah ya ma dan adam amana da ya ɗauko wannan amana. Wa man ista'ana billahi najjahu, wanda duk ya nemi taimakon Allah sai Allah ya tsiratar da shi. Bayan Allah nagari sun gwada wannan, sun gani, sun dogara ga Allah. Bari in dan baku wani misali. Wani bawan Allah malami ne, yana da ɗalibai. To yana da 'ya'ya mata guda uku. Sai ɗauki 'ya'ya matan ne ya ba ɗaliban nan nashi, ko ne ya yi mata miji daga cikinsu. Ya ga soyayya tsakaninsu ta yi yawa, hasan saurayi da budurwa. Matan nashi suka ce, akar makalla, ya kamata yi auren nan da yaran. Ya ce, to gashi ba abin auren. To wadda ta ba da shawarar, malam ya karɓa. Malam sai ce, to za a yi auren wata mai zuwa. Sai ta ce, to kuma malami gare mu a gaskiya ba bai kamata a yi shi ba. Ka san mata akwai tunka da walwala. Ya ce, tun da ki ba da shawara mun ka ɗauki shawarar nan, za a yi auren nan. Ce, malam, mi a gare mu? Ya ce, muna da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Aka zo lokacin da aka shata a yi auren nan ya zo, aka sa yara lalle, aka zo za a ɗaura aure. Ranar ɗaura aure babu katifan da za su yi kwanciya a ɗakunansu.
Kadiwa wannan babu, ballantana kuma kayan girki, ballantana kayan ado, babu. Ce malam ya za a yi? Ce fa akwai Allah. Mata guda ta ce malam gashi za a ɗaura aure, ya ce akwai Allah. Karibun mujib, mun haɗa ma Allah. Aka zo ranar ɗan ma'armi, aka fara ɗaura aure. Ana cikin ɗaura aure, kawo malam ɗaya kai, malam yana sawa ciki, malam yana ta sawa, malam sai ya je gida ya zube sannan ya dawo. Basuwa kawai akai ta inda ma malam baya tsammani. Wasu amshi account number kawai kililin kililin. In takaita muku labari, sai da malam ya ci riba ƙarƙashin wannan auren, kuma kowace sai da aka yi mata yadda aka yi ma kowace ya mace. Wa mai tawakkala ala Allah wa huwa hasbu. Karamcin tawakkali muke da su. Allah malam Buhari, yanzu in kana jin kishirwa, kana son naira dala 5 ko 10 ka sai ruwa, nan misali yana da Allah wa za ka roko, Allah ko wani saurin baka, wa ka yi amincewa ya saurin baka? Na'am, kana da wata tauhidin da Allah, ina ka yi amincewa za a baka? Yawwa, wani zama kusa da kai. Kaga karamcin tawakkali mai na hitowa ga hili ko? Wannan shine matsalar mu. Gwargwaron yadda ka da Allah, gwargwaron yadda zaka ga taimakon Allah yana zo maka. Allah ka kara mana tawakkali. Sai malam yake cewa a wa man ladha ko wa man fawwada ilayhi al-amra, wanda ya ɗauki lamarin shi ya fawwada ma Allah, kafahu, sai Allah ya iya masa. Wa man ladha bihi, wanda ya nemi kariya ga Allah, qawwahu, sai Allah ya karfafe shi, yana ba tsoro, yana ba da tsoro ga wancan wanda yake ba shi tsoro. Walima la yahmiluha, don mi bawa musulmi bai ɗaukar amanar da Allah ya bijiro mai ta yi da bari? Wa huwa allazi nazara, bawan nan fa musulmi shine ya tsaya yi nazari, ya kalli janibal mukallif, ya kalli, ya nazara ila janibil mukallif, sashen wanda ya dora masa wannan amanar. Waye ya dora mana amanar yi ko bari? Ba Allah ba? To dan adam musulmi ya kalli ɓangaren Ubangiji, wa qala, ya ce almudi'u alimun qadirun la ya'ridu al-amanata illa ala ahliha. Almudi'u, wanda ya aje muna wannan amanar, ya dora muna ita, qadirun, mai iko ne, ba gajiyayye ba ne, ba wanda yake mantuwa ba ne, ɗemuwa ba ta kama shi, kuma masani ne, alimun qadirun, akwai cikakken sani. La ya'ridul amanata, bai bijiro da wannan amana illa ala ahliha, sai ga waɗanda sun ka cancance ta. Bana tun da kaga ya ɗora muna wannan amana, ya san cewa za mu iya kiyaye ta. To kai da aka baka aminci, Allah ya san za ka iya, ya ɗauka ya baka, ashe bai kamata ka kiyaye wannan amanar ba? Ya kamata. Ya kamata a same ka mai tauhidi, a same ka mai cika sallah, mai tsare ta, a same ka mai ba da zakka ko hajji in kana da dukiya, a same ka mai kiyaye haƙƙin makwabta. Duk abin da aka rataya maka wanda yake ƙarƙashin wannan amana, ya kamata a same ka kana bayar da shi. Don mi? Don Allah ya yi mutum da kai, Allah ya san za ka iya. Lokacin da Allah ya ɗora ma wannan ibada, ya san za ka iya, masani ne mai iko. Na'am, wa idza auda'a, idan kuma Allah ya bar ma amanarsa, la yatrukuha, bai barin wannan amanar, bal yahfazuha bi ainihi, da kansa zai tsare a bisa, wa aunihi, da taimakonsa. Don haka mu ya dace? Faqabilha, sai ka karɓe ta. Tafsirur Razi. Kullu hadha, duk wannan da malam ya kwada ma, wa ghairihi, da ma wani shi in akwai, habbal insani, shi ya kwadaitar da mutum ala qabulil ardil ilahi, akan karɓar waccan bijirowa ta Ubangiji da ya masa. Duk mun karɓi wannan amana, me yasa muka karɓe ta? Wannan abin da malam ya karanto ma. Me yasa sammai da ƙasa da duwatsu ba su karɓa ba? Saboda ba su da tattali irin namu. Allazi fihi al-fawzu bil jinan, wanda karɓa wannan amana akwai rabauta da samun aljanna. In hafaza ko haka ne ko ina fizal amanata Rahman, in ki iya kiyaye wannan amana ta Ubangiji subhanahu wataala. Wal amanatu, Ita wannan amana fa da ake magana ta tauhidi da sallah da azumi da sauransu, tastad'i, tana neman mu'amminan, wanda zai bada wannan amanar. Ya kamata a san waye waye ya ɗauki wannan amana ya bayar. Shin wanda in ka ɗauki amanar ka kiyaye ta ne, ka sauke nauyin, bai biyan ka, ko kuwa mai biyan ka ne? Domin akwai wanda zai baka amana, gashi ka yi aiki matsayin amana, ko ka kare ya ce, "To shikenan, nagode," ya kasa biyan ka. To wannan amana ya kamata mu san wane ne mu'amminan, wanda ya ɗauki wannan amanar ya bamu. Sai malam ya ce wal mu'amminu, wanda ya ɗauki amanar nan ya bamu, huna wallahu jalla wa ala, shine Allah. Kana shakkun Allah? Baka shakkun Allah, sai abin da kawai shi dan yayi ma. Wa a'azim bi amanatin mu'amminuha rabbul alamin. Ka girmama amanar da wanda ya bashe ta shine ubangijin talikai. Ko me girman amana da usulubu tajub, ko me girman amana da wanda ya bada wannan amanar shine ubangijin talikai. Wa tastad'i mu'tamanan. Abu na biyu, amanan da aka dora muna tana neman waye mai karɓarta. Wal mu'taman huna, wanda an ka ba amana anan, huwal insanu, shine mutum, kuma an san zai iya, shi yasa aka bashi. Sai malai ce walamma kana aktharu bani adam, yayin da mafi yawancin yan adam, kaso 75 cikin 100, qad khanul amana, sun ci amana Allah, sun yaudari Allah bisa wannan amana, bi khiyanatihim lillahi wa lirrusul alaihi salam, sun yaudari Allah, sun yaudari manzannin Allah. Aka ce mafi yawa. Eh, haka ne. Dan Allah, duniyar nan da duniyar kahirai da ta musulmai, waye yawa? Na'am, akwai ƙasar da zaka ga kaso 95 cikin 100 duk arna ne, kaso 5 ne kawai musulmai, kuma su suke da yawa. Balma ana su suke jagorancin duniya baki ɗaya. Haka malam ya ce yayin da mafi yawancin ɗan adam ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzannin Allah, hakamallahu jalla sana'uhu, sai Allah ya hukunci alal insani, akan jinsin ɗan adam, bi annahu kana zaluman jahula. Ba wai daidai ku ba, a'a, in za a tara ɗan adam siffarsa zaluman, yawan zalunci, jahulan, yawan jahilci. Zaluman li nafsi, yana kwaruwar kansa, jahulan bi intiqami rabbih, ya jahilci azabar ramuwa ta ubangijinsa, wa aqibati isyanihi, ya jahilci ƙarshen saba ma Allah. Ƙwarai kuwa, wannan ba sai ka karanta ba cikin Qur'ani ko hadisi, littafin ka na rayuwa, ko mutanen da ka san sun gabace ka, ka je ka yi tambaya a cikin su. Dan Allah, ina labarin tsofaffin masu saba ma Allah na garinku yau? Ina labarin su? Wani tsohon mai saba ma Allah ya ta kaya tsakanin shi da Ubangiji, wallahi babu wanda ya mutuwa kima, ba wanda ya yi tsuha na girmamawa, babu ɗaya daga cikinsu. Ashe inda ɗan adam mai cin amanar Allah yanzu, mai bijire ma waccan amanar da Allah ya bijiro mai, inda zai tsaya yi nazarin wannan rayuwa da ya ke yayi wannan amana, inda ya samu tangarɗa ya roki Allah ya yi masa. Yarinya ce matashiya karuwa, sai ta zo ta wuce. Wani ban Allah ya gyaɗa kai yake cewa inda ta san ƙarshen waɗanda sun ka gabace ta masu sana'a irin nata, to ba sai an ce mata ta bari ba, wallahi bari za ta yi. Saboda mi? Ƙarshen sabon Allah. Allah Ubangiji ya mana kariya. Sai malam yake cewa lakin sai dai lamma kana hadha alhamlu thaqil, yayin da wannan kaya masu nauyi na ibada bi hadhihi almakana suka zamo suna da irin wannan daraja, qala Allah ta'ala, sai Allah yace li yu'adhiba Allahu almunafiqina, domin Allah ya azabtar da munafukai maza, wal munafiqati, da munafukai mata, wal mushrikina, da mushrikai maza, wal mushrikati, da mushrikai mata, wa yatuba Allahu alal mu'minin, mummunai kuma inda sun ka samu tangarda wajen waccan amana da Allah ya dora musu mai nauyi, sai Allah ya karɓi tubansu in sun ka tuba.
Wal mu'minati, da mummunai mata. Wa kana Allahu ghafurur rahima, ko yaushe Allah mai gafara ne mai rahama. Haka da ni da kai muna ɗauke da wannan amana, inda muka samu nakasu wajen bayar da ita, to fa Allah ya ce wa yatuba Allahu alal mu'minin. Me ya rage gare ka? Sai ka tuba. Sai kaga alhamdulillah, ba dan da Ubangiji ya buɗa mana ƙofar tuba ba, da duk mun halaka. Amma sai ka ce amanar Allah, sai ka dawo ka ce Allah na tuba, sai ce Allah na yahi maka dan tallo, na yahi maka. Da Allah, in ba Allah ba waye kai haka? Wane ne zaka ci amanarsa, ka kashe masa uwarsa da babansa, ka ƙone mai kuma ya yahi ma? Akwai wahala, ko ba haka? Wani harara ta dai kai sai an yi zama, harara kawai wallahi sai an yi zama kafin ya yahi ma. Ko kai ne Alaminu? Kai ne? Ba kai ba ne. To Allah Ubangiji sawakin. Sai mana yake cewa fala takhaf ya kha'inal amana, ya kai wanda ya ci amanar Allah, ya ruguza wani sashi da tauhidi, ko ya bata wani sashi na sallah, ko ya yi wani abu cikin azumi wanda bai dace ba, cikin awamir Allah, abubuwan da Allah ya umarce shi da hane-hanen da Ubangiji mai, sai dan keta wani abu, ya samu ya taba zina, Allah ya sawake, ko ya taba sata ko caca, to sai aka ce kar ka ji tsoro. Fa babu taubati maftuhun, ƙofar tuba buɗi take. Ka taba zina? Eh, tuban ma Allah, sai ka koma kamar wanda bai taba yi ba. Bal ma zinar taka za a yi mai da ita lada, ta koma lada. Ranar tashin alkiyama za a bijiro ma da zunubin, ka zo ka gansu, ga zunubin da ka yi, har ma za ka ɗan ɗora ƙiƙiyawa, an ya ni wannan ce ga tabbaci, sai ka yi shu. Sai Allah ya ce a duniya na tuha maka asiri, ana ta kallon ka mutumin kirki, kai ko kana nan kana saɓani, yau kuma na gafarta ma wannan zunubin, na mayan mashi matsayin lada. Ce ya Allah, akwai wasu zunuban ban ji an bace su ba. Allah kai mun hisabi mai sauƙi. Na'am. Sai malam ya ce fa'ud ila al-amanati, ka koma ma waccan amana da kacci a baya, fasunha, ka kiyaye ta, wa hafazha, ka tsare ta, wala tudayyi alwadi'a, ajiyar da Allah ya baka ta tauhidi, ta sallah, ta azumi, ta haji, ta zakka, kar ka tozartar da ita, wala ta'abath biha, ko kar ka yi wasa da ita, au tabaha fi ghairi mawdi hifziha, ko ka dora ta ba inda za a wurin kiyaye ta ba, kar ka dora ta wurin da ba wurin kiyayewa ta. Sai kama misali, muna da lokaci ko? Yace wa alam, ka sani, annal lususa, yan fashi da makami, yantaziruna lahazata ghaflatika, suna dakon lokacin da kan rabkana, linqidadi allal amana, dan su walwale wannan amana da ka ɗauko, wa salbiha, su sanci ta, kulliha, dukkanta, wa ba'd. Zuciyarka tana ingiza ka kaje kai shirka. Amana da ka ɗauko ta sallah tana sa ma kasala a ciki, ta azumi, ta hajji. Zina kace ba za ka yi ba, zuciyarka na tura ka. Shi yasa ma Annabi cikin huɗu ba sai yake cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Banda zuciya akwai shedan, kullun ƙoƙarin yake yaga ya sabata ka, ya sa ka wulakantar da waccan amana, saboda baka da maki irin shedan. Sai malin yake cewa waɗannan su ne 'yan fashinka. To don haka suna nan suna dakon yaushe ne za ka rafkana, sai su shigo mata inda baka tsammani. Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa wa al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa shafi yake cewa shedan yana shigo ma ta wuraren da ka fi so, inda ka fi so. Yanzu akwai wanda an ƙawata mai tara kuɗi, shi babban abin da yake bashi shawa ya tara kuɗi, sai kaga shedan yana shigo mai ta nan. Nan ne zai ci amana, sai ya yaudare shi, ya mai da haƙƙin da ba nashi ba matsayin nashi, ya ɗauki dukiyar mutane ya tattara ya aje, yana lisawa shi a matsayin tashi. ‘Yan ƙanana fa, dukiyar ‘yan ƙanana ya danne, sai ta kuka suna haruwa, don Allah ba mai ce ba ku za a yi, saboda ya riga ya taskace, ya lisa miliyan kaza yake da shi. Yanzu in ya ɗauko ya ba ku haƙƙin ku, to kuma shi kenan fa ya ragu daga abin da ya raba mu kansa. Ana fahimta ku? Don haka wani kuma ta hanyar sutura, an sa mai son kayayyaki na ado, to ta nan shi ɗan yake shigo masa. Duk da sallah ya kabarta, wanda a gabansa yake kallo, kai wannan fa yana cikin shadda fa, shaddan nan kuma ta sha ɗinkin ƙwarai, wannan hular kai Wannan hular za ta yi kyau da kaina wannan. Shi kawai nan hitina shi take. Duk da waya yake kallo, yana ganin wata talla ta shadda da TC, to zai tsaya wurin ya bata lokaci. Kaji fa ta nan shedan zai shigo shi. Wani kuma ta mata, shi babban sha'awarsa mata, to ta nan shedan yake shigowa ya bata shi. Kowa akwai abin da ya fi so. To wani kuma ta ma ibada, ibadan nan da kake buƙata, ta nan shedan zai shigo ya bata ta, ka sa shirka, ya ruguza ma ikhlasi, ko kuma ya zo ma da bidiya a ciki, ai ta jayayya da kai. Ga kafa mutumin kirki ga zahiri, amma kuma wurin Allah abin kyama kake. Saboda mi? Kana sa shirka cikin ibadarka, ko kuma kana sa wata ainihin a bidi'a a cikin ibadarka. Ta ko ina shi dan shigo mun yake. Fughur, hanyoyin shi na wallahi suna da yawa. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim da alkhairi, Allah ya ji kan shi da rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya faɗaɗa bincike ƙwarar da gaskiya, ya bayanai masu gamsarwa. Don haka abin da yake nufi da 'yan fashi masu shigo ma su ɓata wannan amanar, su walwale ta, balma su sace ta duka ko kuma sashenta, yana nuhin zuciyarka da ainihin wato a shedan da miyagun abokai. Fa idza lam tughlaqil abwab, fa idza lam tughlaq al abwab ko tughlaqil abwab, idan ba ruhe kofofi ba, wa tukizal hurras, in ba a tayar da masu gadi daga kwana ba, hamu haulal hisni, waɗannan 'yan fashi da makami za su zo su riƙa kewayawa daura da wannan ginin naka almani'i mai kariya, da sarakatil wadi'a, don su sace wannan ajiyar ta amana da Allah ya baka. To waɗanne ƙofofi ne za ka rufe? Na'am, waɗanne masu gadi ne za ka tayar domin su baka kariya daga gidanka na amana? Ana fahimta ko? Ana nufin tsoron Allah. Tsoron Allah kaɗai ne zai kare ka daga sharrin zuciyarka. Tsoron Allah kaɗai ne zai kare ka daga sharrin shedan. Tsoron Allah kaɗai ne zai baka kariya daga miyagun abokai. In ba haka ba, sai su zo su lalata ka. Sai ma ne ya ce a wa qad yanamu al-hurras ko al-haris, ko wa qad yanamu al-haris, dan gadin ka zai iya kwana, fa yaftahu al-adu al-baba, sai makiyinka ya buɗe ƙofa. Wasu lokuta sha'awa za ta zo ta aure ka, sai shi dan ya samu shigowa ta wannan sha'awa, ta wannan hanyar sai shi dan ya samu shigowa. Ana iya samu kuma wasu lokuta wajen iyar da sha'awa ta halal. Mutumin da yake neman wata yarinya ya aura, ila yayi matashiya ta aurenta, ya kai goro ko alewar da ake cewa, dan Allah wannan goron ya bashi dama ya riƙa zama da ɗiyan mutane? Bai bashi ba. To amma ana samun hakan saboda mi? Dan gadin yayi kwana, sai maki ya shigo, shine shedan. Farubbama afaqal hurras, so da yawa 'yan gadin za su farka. Wasu lokuta kana nan sai ka ce, kai, abin da nake ba daidai ne ba wallahi. To tsoron Allah ya zo, shine mai gadin ya falka, shikenan kuma sai ka daina wannan. Ba'da an akhadha min al-amanati shay'an sagiran, bayan makiyin ya karɓi wani abu kaɗan daga cikin amanar ka afka, sai ka dawo kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hankalinka ya tashi. To hadha laysa fihi Kabiru adha wa azab, irin wannan babu babbat cuta a ciki kuma azaba, saboda zaka dawo ma Allah. Yace li annal mu'ammina, domin wanda ya baka amana, kad afa, ya yahi, wa tajawaza min al amana, ya yahi wannan amana, shay'an kasiran, ko a wa tajawaza an sagiri dhanbi, inda dan ƙaramin zunubi ne ya yahi, au kabirihi, babban ma, in sahhati tauba, in tuba ta inganta, Allah ya yahi, wa sadaqatil auda, koma ma Allah, dawo ma Allah, ta zamo da gaske akai, Allah ya yahi. Amma in yassaral mu'taminu lil adu, amma in wanda an ka ba amana ya sauƙaƙe saraqatal amana, sata wannan amana ga maƙiyi, fa ba'at tuzarta, fa innaha lan ta'uda, ba ta dawowa. Idan ka ba da dama ga shedan ya jaka, ka ba da dama ga sha'awarka ta zamo tana da ita, an riƙe da lizamin ka, to shikenan kai kan ka halaka. Shi yasa kana kallon wani, kallon da ya kai ma wani kallon shi mutunan banza ne, amma wannan mutumin kirki ne. To me yasa kai ba za ka zama mutumin kirki ba? Tunda har ka san wannan mutumin ƙwarai ne ko ne yana birge ka, ba zai iya ba, saboda rashin kirkin ya shiga ciki ne, yayi gije gijan kuma an nasa kwai a ciki, kwan kuma ya fashe yayi yaya. Allah ya muna kariya. Sai malam yake cewa fa inna halan ta'udu wa ruju'uha asirun wa ya la khasarati Ya hasarar wa khaybati da tabewa, in sulibat amanatu kulluha, in an zari amanan dukkanta. Fa inna rabbaka sahibul amana, lalle ubangijinka wanda ya ba da wannan amanar, aksama yayi rantsuwa, la yudhiqannaka alima ko la yudhiqannaka alima azabi, sai a ɗanɗana maka azabarsa mai raɗaɗi, shadidi iqabihi, da kuma azabarsa ta ramuwa mai tsanani. Lokaci yayi ko? Tunan za mu tsaya. Allah ka taimake mu akan kiyaye amanar da ake ɗora muna. Amanar da ka ɗora muna, Allah ka taimake mu akan kiyaye ta. Madam da mutane suke ɗora muna, Allah ka taimake mu akan kiyaye ta. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mene sai a bar bentin da a bar shi haka, a bar shi haka.